Allah ya yi haka ne don ya kafa hujjarsa ga waɗanda suke bauta masa, ba don bai sani ba. Wannan cikar adalcin Ubangiji kenan. Zai yi hukunci ba da iliminsa kawai ba. Shi yasa ko a shari'ar musulunci alkali baya hukunci da iliminsa. Alkali ba zai ce na wuce na ga wane ya daki wane ba, da aka kira min shi, kai na ganka ka dake shi, ku kai shi kulle. Ko wancan ne ya ka ƙara, alkali ba zai ce ai a gabana aka yi ba. A ƙa'idar shari'a ta musulunci alkali baya hukunci da iliminsa, dole ya nemi shaidu. In kuma har zai zama shaida, to sai dai ya sauka daga kujerar alƙalancin a kawo wani ya koma ya zama shaida a gefe. To Ubangiji dan ya kafa hujjarsa ga bayinsa ya yi wannan dan su ji daga bakin Annabi Isa alaihi salam me suka yi, ko abin da suka yi daidai ne, kuma yana goyon bayansu. Haka Ubangiji yana wannan. Ka duba lokacin da Iblis, Allah ya ce ya yi sujada ga Annabi Adam tare da mala'iku, aka ce su yi sujada, usjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba. Ya kiya, ya ce ba zai yi girman kai, istakbara wa kana minal kafirin. Amma Ubangiji sai da ya tambaye shi, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk? Wai me hana kai sujada nan da nace kai? Allah ya yi wannan tambayar ga Iblis, me ya hana kai sujada da na saka? Wannan shi ke nuna cewa duk sanda kake tuhumar wani ya yi laifi, to ka ba shi damar ya yi magana, ka ji hujjarsa. In ba da gaskiya ba ta yadda zai iya kare kansa. Shi ya sa Iblis ya kasa, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai na fi shi ne saboda ni da wuta kai ni, shi da tabo kai shi, kai shi da yumbu, haka ni na fi shi, haka ba zan masa sujada ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wannan don ya nuna mana cewa bautar Allah subhanahu wata'ala ita ce gayar kowane annabi da ya zo da ita ce saƙon da kowane annabi ya zo da shi. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa ya halicci ɗan adam a wannan rayuwa, sannan bayan mutuwarsa zai tashe shi don ya yi masa hisabi akan wannan gayar da ya halicce shi zai yi ta. Zai masa hisabi akan wannan bautar da ya ce ya tsaya ya bauta masa. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilu salihati bil qist. Shi da yake fara halitta kuma shi ke sake ta, wato dawo da ita, dan ya saka ma waɗanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka bil qist, da adalci. A ayoyi da yawa na Alƙur'ani Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa mana gayar manufar halittar ɗan adam a bayan ƙasa shine jarraba shi, a jarraba shi da bautar Allah, al-ibtila bil ubudiyya, a ga yadda zai kyautata bautarsa ga Allah subhanahu wataala. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci al-mauta wal hayat, ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, liyabluwakum, dan ya jarrabe ku, ya jarraba ku.